To masu kallonmu, da fatan ana jin daɗin wannan shiri ko wannan fili yadda malam yake yi mana bayani dalla-dalla yadda za mu gana da shi Ubangijinmu. Kuma insha Allah za mu sake koma dai wajen malam kafin lokaci ya zama ya yi mana halinsa, ya ɗan ƙara bayyana mana abubuwan da suka rage insha Allah. Gafarta malam, insha Allah.
To, muna yin bayani akan mustahabban sujjada.
Na ga
Mun yi bayanin cewa shi ma kaga wani abin mamaki.
Eh, Allah gata malam.
Akwai wani bawan Allah mabiyin makarantar Ahlul Baiti ne.
Na'am. To ga.
Ina jin na taɓa faɗan wannan magana cewa ya zo ya idar da sallah, ya yi sallama.
Eh. To. To ga ta.
Saboda daga cikin abubuwan mustahabbai in an idar da sallah a yi kabbarori guda uku.
Eh.
Bacin ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka yi sujada, sai ka yi haka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda uku.
Ace eh. Na'am. Na'am. To. To ga ta malam.
Wannan mustahabbi ne a makarantar Ahlul Baiti bayan an idar da sallah.
Na'am, ga ta malam.
To shine ya hango shi kawai ya haka ya yi daga hannuwansa ya kabbara.
To eh, yayi wannan kabbarori kamar yadda aka saba.
Eh, wai sai ya ce masa yau kuna cewa la Allahu la Makka.
Inna lillahi wa inna.
Kaga menene la, wato yana so ya ce ku kafirai ne, ko ba haka ba ne?
Ah. To. Su tafahum kenan ga ta malam.
Eh, yawwa, abin da suke yake ya ce kuna faɗa kenan.
Eh. Ba a faɗi kai ka yi bayani, sai dai a fassara.
Yawwa, yawwa, wai in an ga kana yin abu kawai sai a fassara ka. To shine wannan, in mutum kaga yayi kabbara yana zaune ya yi sujjada ta ɗaya zai tafi ta biyu, ya ƙara ɗaga hannu ya sujjada.
Ya Allah. Mm. Mm. Mm.
Fiƙihu ne, fiƙihu ne, ko ba haka ba ne?
Ke Allahu akbar. Na'am, ga ta malam.
Yawwa, kabbara ce, ɗaga hannu ne, mustahabbi ne a mazhabarsa.
Eh. Na'am.
Kai ma kuma sai ka je kai naka a mazhabarka.
Mm. To.
Kaga kai in ya ganka kana yin tahiya, kana yin haka, kana ɗaga hannu, kaga shi ma sai ya gaya maka ya ce to kai ma kenan akwai wanda kake zagi, ko ba?
Eh, kana tahriku sababa. To akwai wanda kake zagi. Allah gata malam.
To in dai aka ɗauki addini a haka kaga ya zama wasa kenan.
Eh, lalle abun akwai buƙatar adalci.
To shine lalle ya kamata mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan akan wannan al'amari.
Mhm. Eh, ƙwarai haka yake ga ta malam.
To daga cikin abubuwan da suke ainihin mustahabbai na ainihin sujjada ɗin, to wato idan mutum ya ana ce idan mutum ya yi sujudi ɗin, ya yi sujjada, to ana son ya zama to ya ɗan tsawaita sujjada ɗin.
Na'am, ga ta malam. Mhm. To ga ta. To cikin sujuda.
Ba wai sujjada ɗin ya sujjada kaman ba sallah yake ba, ana son ya ɗan tsawaita, ba yana sa goshi ya ɗago ba.
To gata. To gata malam, da alama mun samu mai kira.
Na'am.
Salamu alaikum Malam Sharif Sanusi daga Kano, barka da isowa.
Yawwa, salamu alaikum.
Wa
Malam
Wa alaikum assalam.
alaikum assalam.
Abdullahi.
Wa barka da isowa Malam Sanusi.
Yawwa, barkan ku da dawowa daga
To
Yawa, barka mu dai da
cikin sarki daga
barka dai.
sake saduwa, amma muna
Karbala.
To barka dai.
godiya.
Yawwa, ina mai muku ne murna kun dawo lafiya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna godiya sosai mu ma.
Yawwa, wannan ina kuma dukkan musulman duniya da alwilaya murnar zagayowar watan maulidin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. To masha, muna murna ƙwarai da.
To mu ma muna murna sosai kuma muna barka ga sauran musulmi baki ɗaya.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma wannan maudu'i da aka ɗauko na hukunce-hukuncen sallah da ake ƙara wayar da jama'a,
Na'am.
Na'am.
muna masu jin daɗin wannan haka.
To mu ma muna godiya so da kuma muna jin daɗi da kulawa.
To masha Allah.
Yawwa, sannan kuma ina ƙara ƙarfafa gwiwa ga alwilaya a ci gaba da wannan kalmar kaula sandin da ake jifan al'ummar musulmai da ita.
Na'am.
Haka ne. To ƙwarai da.
Na yawan kafirta mutanen nan da ake, a ci gaba da wayar da al'umma.
To masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske.
To babu laihi insha Allah za mu faɗa.
Yawwa, don wannan gida ne na talabijin daman wanda duk yan uwa ko da yaushe daman jira ake, muna ta jiran ku ga an dawo wannan shiri na kai tsaye da ake yi.
To haka yake, godiya mana ke.
To masha Allah. Masha Allah. To alhamdulillah.
Ya wallahi, to saboda haka Malam Abdullahi ina mai muku fatan sai an jima, sai Allah ya
To
To madalla,
mu.
mun gode ƙwarai.
muna godiya sosai, Allah saka da alheri mu ma.
Yauwa masha Allah.
To ga ta malam. Kun ji shi wannan abin nan ɗin insha Allah.
Yauwa. To kusan shine abin da muke faɗa, amma ya kamata a lura da idan ana yin sallah da mutane, misali mutum yana limancin sallah, musamman idan a bayansa ta zamanto cewa akwai watakila tsofaffi ko marasa lafiya ko waye, in dai mutum yana sallar jama'a, to sai ya zamanto cewa ana son shi kuma mutum ya kula da yauwa, shi bai yi sallar kamar fijo ba, kuma shi bai ainihin yi ta na bayansa sun sha wahala sun gaza ba.
To ga ta. Na'am, ga ta malam. Na'am. Ma eh. To ga ta malam. Shi ne liman kuma abin da ke bayan shi. To. To.
Domin wani lokacin sai ga wasu suna jan sallah, mutane har sai sun gaji suna zaunawa.
Eh.
Saboda wani ba shi da lafiya, wani kuma ya girma, wani yauwa, a ringa kula da yanayin mutane waɗanda ake tare da su.
To, ga eh, gaskiya. Kenan a taƙaice dai a riƙa taƙaita. To, Allah To, ga ta malam.
Yauwa, to kaga idan mutum ya zamanto cewa a cikin sujada ɗin nan, to
Na'am. To, ga ta malam, mun samu mai kira. Malam Shehu Zaria, barka da isowa daga Kaduna. Salamu alaikum. Alo, Malam Shehu. Salamu alaikum. Ya Allah. To, eh.
ta katse kenan. To shine ɗin ka gani idan mutum ya tsawaita sujada ɗin, me zai ringa yi a cikin sujada ɗin?
To, ga wata malam. Mhm. To, Allah ga ta malam.
Shine ya ringa ta addu'a.
To,
Bayan ya yi zikiri, ya addu'o'i, ya roƙi buƙatunsa na duniya da lahira a cikin wannan sujada ɗin.
to cikin sujuda. Eh, na'am. To, ga ta malam.
Domin ita ka san duk lokacin da mutum ya sa sujada, ya sa goshinsa a ƙasa yana sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to yana da ya sa wato baya tare da duk wani abu na duniya, ya fita daga komai na duniya, ya kaɗaita da Ubangijinsa.
Mhm. Mhm. To, ga ta malam, mun samu mai kira.
Alaikum warahmatullah.
To, salamu alaikum Malam Ibrahim Keffe daga Nigeria, barka da isowa cikin wannan fili.
Na'am.
Yawwa, ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani, Malam Ibrahim?
Eh, ina son ma malam ne tambaya.
To bismillah, Allah ya sa mun sani.
To, bismillah.
Na gode.
Na'am.
Yawwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam, bismillah.
Muna bismillah.
Ta ga wata malam, sannun ku da aiki.
To, barka da isowa dai.
Yau sannu ka dai shaƙa.
Eh, ina da tambaya ne.
To, bismillah.
To Allah ya sa mun sani.
Hakika ina bin program naku gwargwado.
Na'am.
Na'am.
Dalili kuma ina neman
Bismillah.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
To muna ji.
Bismillah, Malam Ibrahim.
To ina da tambaya ne, Allah ga wata malam.
To bismillah.
Wato tambaya na shine akan abubuwa guda biyu.
Yawwa, Malam yana jin ka, bismillah. Na'am.
To Allah ya sa mun sani.
Na farko, shin ibada ne ga ainihin wato waɗanda suke bin aƙidar Shi'a su rinka kiran sunayen wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaga, ibada ne a yin hakan, kuma akwai wani lada ne na musamman?
Na'am. To.
Mhm.
Wannan shine tambaya na
To ta ɗaya kenan ko?
Yawwa, tambaya ta farko kenan. Eh.
Na biyu kuma,
Na'am.
Yawwa.
ina son in sakankance da ainihin wane ne imam, menene muhimmancin biyayya ga imam
Na'am. Na'am.
a aƙidan Shi'a?
Aha.
To mun ji biyu kenan.
Muna sana guda biyu kenan.
Eh, hakika.
Yawwa.
Na'am.
Na gode.
To, muna godiya sosai insha Allah.
To insha Allah.
Jazakumullahu khairan.
To.
Wa alaikum salam. To, ga wata malam. Mun ji shi wannan Malam Ibrahim Keffi daga Nigeria.
To da yake to haka ne. Da yake yayi tambaya ɗin kuma alhamdulillah, duk da cewa muna magana dai akan abubuwan da ake ainihin ƙoƙarin kafirta waɗansu a kansa.
Yawwa. Eh, dore.
To kuma na san akwai darussa dai na magana akan waɗannan musamman, amma wannan amsar da zan bayar takaitacciya ce.
Eh, maudu'ai ɗin ba. Eh. Na.
Shi wannan ainihin Malam Ibrahim daga Keffi, Najeriya, ya kamata dai ya ƙara ci gaba da bibiyar ita wannan tasha ɗin.
Na. Eh. Bibi. To, ga ta mana.
Amma a gurguje, a cikin aƙida ta makaranta Ahlul Baiti babu inda aka ce zagi ibada ne.
Mhm. To, ga ta mana. Na'am.
Akwai ruwaya da muke karantuwa daga Imamu Ali alaihi salam, yake cewa la tasubbuhum, kada ku zagi wani, walakin uzkuru a'malahum.
Na'am. Na'am. To, ga ta mana.
Wato Buba ana magana watakila zagin ne mutane ba su iya sanin menene zagi ba, menene kuma haƙiƙar abin da ya faru wanda in an faɗe shi yana da tasiri a rayuwar mu ta yau da kullum.
Eh. Da kuma ambatan. To, ga. To. To, ga ta mana.
Yanzu alal misali, idan aka yi magana aka ce Yazid ya kashe Imam Hussein alaihi salam, to wani kaga ai waƙiya ce, amma kisan da Yazid ya wa Imam Husaini yana da tasiri a rayuwar mu ta yau ko ba shi da tasiri?
Na'am. Eh, wannan labari ne. Eh, eh. Ga ta mana. Allah ga ta mana.
Domin bin Yazidun nan shi ya janyo mabiya Yazidin yau suke halatta jinin Husainawan yau.
Eh, wasa.
Kaga akwai wajibi ne kenan mai mutane bayani.
To, ga ta mana. Allah ga. Eh, haka yake. Assalamu alaikum Malam Abubakar Kaduna daga Nigeria, barka da isowa. Alo, Malam Abubakar.
Salamu alaikum. Yawwa.
To a bani dama in ɗan amsa wannan tambaya ɗin.
To, yawwa malam, ku ci gaba da shi wannan bayani ɗin.
Yauwa, a bani dama in amsa wannan.
Yawwa, bismillah.
Don haka kaga cewa zagi ɗin nan babu inda ya zamanto cewa mu aƙidar makaranta Ahlul Baiti zagin wani ne.
Mhm. Mhm. Gata mana.
Ai ayar Qur'ani ce ta ce mana wala tasubbul ladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm.
To gata. Hasbul ladhina yad'una min dunillahi ƙwarai. Adawan bigire sahihi gata mana.
Ko ba Allah ne ya gaya mana ba?
Haka yake sosai, haka yake.
Ya ce waɗanda ma suke kafirai ba zagin su za ku yi ba.
Eh, gata mana.
To ta yaya zagi zai zama aƙidar mu? Zai zama da zagi muke samun lada?
Lalle ya Allah.
Wannan makiya makarantar Ahlul Baiti ne suke cewa shi a zagin sahabbai suke.
Na. Gata mana.
A'a, muna ƙoƙarin mu faɗi cewa ga abin da annabi ya ce.
Eh. Eh.
Shin annabi ya faɗi labarin cewa Yazidu zai kashe Imam Hussein ko a'a?
Eh. Ya faɗi.
Ya faɗa. To tunda annabi ya faɗa, ya faɗi labarin cewa Muawiya zai yaƙi Imamu Ali ko bai faɗa ba?
Ƙwarai haka yake. Mu ma mun faɗi.
Ya faɗi cewa Muawiya zai kashe Ammar, ya faɗi cewa waɗanda za su kashe Ammar 'yan ta'adda ne ko bai faɗa ba?
Allah gata ma ya faɗi. Ya faɗi.
Ya faɗa. Kaga kenan wannan annabi ne ya faɗa tun ba a yi abin ba, kuma ya faɗi waɗancan ya ce Allah kada ya ba su cetonsa.
Eh kuma.
To kaga dole ne mu gaya wa mutane, mu ce kai da aka sanya maka cewa ranar da aka kashe Hussein ka cika cikinka, to ka sani annabi yana baƙin ciki ne, kai kana kallonsa kana dariya kana murna, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai. Eh, ba zagi ba ne aka eh. Eh. Ka eh, ƙwarai haka yake.
To ba zagi ake ba, ana faɗan haƙiƙanin abin da Allah da manzon Allah suka faɗa.
To ga.
Wannan ta ɓangaren zagi kenan.
Yauwa, sai ɓangaren imamiya, imama.
Sai ɓangaren kuma imami.
Menene waye imami da sauransu.
Imami ɗin nan shine cewa dukkan musulmi sun yadda cewa bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama dole al'umma tana da buƙatar imami.
Mhm. Gata mana. Alaihi salam. Na. To ga malam.
Illa iyaka yau imami jagora wanda zai zama cewa bayan annabi ya jagoranci al'umma.
Ya ne imami ɗin kuma wane ne? To ga malam.
Yauwa, illa iyaka don haka ne ma su a gurinsu da annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kwance.
Mhm. Alaihi salam. To ga malam.
Daga cikin abin da ake kafa cewa me isa da aka tafi Saƙifa aka yi naɗi, annabi ko shirya shi ba a yi ba, yana kwance ya yi wafati, ba a yi wanka ba, ba a yi masa linkafani ba, ba a yi komai ba, aka rabu da shi.
Gata. Eh. To inna ina na
Sai aka tafi aka je ana zaɓen wa zai zama shugaba.
inna lillahi. Ana zaɓe. Inna lillahi. Ya Allah.
Tambaya in ka tambaya sai a ce ai saboda muhimmancin shugabanci al-imamatul uzma ake faɗa a cikin littattafai na fiqihu da littattafai na karatu.
Ka ina mhm. Eh.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
To ashe maganar imamanci abu ne mai muhimmanci wanda duk al'ummar musulmi ta yadda.
Eh.
Illa iyaka makarantar Ahlul Bait ta tafi akan cewa wanda zai zama limamin nan, wanda zai zama imamin nan bayan annabi, Allah ne yake da haƙƙin ya naɗa shi, kamar yadda Allah ne yake da haƙƙin ya aiko da manzo.
Mhm. To gata. Allah gata ma. Eh. Yani eh.
Ba mai ikon da zai zo ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce Allah sanyawa ne ya zama manzo.
Eh.
Allah yana zaɓar wanda ya ga dama.
To gata. Eh.
Hakanan wanda zai zaɓi annabi aikin Allah ne, shi yake zaɓa.
Eh.
Shi ne abin da yake a makarantar Ahlul Baiti.
Eh. Allah gata malam.
Don haka wannan imami ɗin khalifa ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda za ka yi wa annabi da'a, shi ma za ka yi masa da'a.
La alaihi salam. To ga. Gata malam, dangane da kalma ɗin nan ta imami ɗin nan. Idan ana ta faɗinta wasu sai su riƙa sawara cewa kamar limami wanga wanda muka sani sallah wanda muke ne ko kuma eh.
Ba limamin jan da yake abin da ya sa a da can lokacin annabi da su waɗannan imamai ɗin, an ka ga limami shine jagora, shugaba, shugaban gwamnati, kuma shine shugaba a ilimi.
Eh. Gata malam. To gata malam. To. To gata malam.
Limamin shine malaminsu kuma shine shugabansu a duniya da lahira.
Eh. To Allah shine alƙali.
Al'amuran duniya, wato abin da ya sha kamar lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallama, waye shugaba?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am gata malam. Manzon Allah.
Manzan Allah.
Na'am.
Waye limami?
To manzon Allah.
Waye malamin?
Manzon Allah.
Manzan Allah. To wanda zai gaji manzan Allah ma shine shugaban, shine limamin, shine malamin gaba ɗaya.
To gata shi ma haka. Na'am. To gata malam.
To wannan ne yasa tunani yakan tafi an ce limami.
Eh.
Daga baya kuma tafi tafi sai aka ture, sai aka raba ainihin shugabancin da musulunci.
Lima. To gata malam.
Sai aka ce ka ji can limami ne, can kuma shugaba.
To to ga to gata malam da muna da mai kira.
Wannan wani fararren abu ne daga baya. Yawa.
Salamu alaikum Malam Muhammad da Ghana. To gata malam ya abin. Insha Allah malam ku ƙara bayani dai dangane da ita kalma ɗin nan ta imami ɗin nan tunda kuma shi imami ɗin nan yana da wasu siffofi ko da ya yake.
Yauwa, to shine dai wannan dai magana ta imami ɗin. Yauwa, to abin da jan kada mu fita, ina zaton kamar na gaya masa wannan ainihin abin da ake so dai muhimmancin imami ɗin kenan.
Eh.
Imamanci ci gaba ne da ainihin tafi da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kawo.
To. To ga ta malam, mun samu mai kira. Salamu alaikum Malam Yusuf daga Libya, barka da isowa.
Barka ka da wallahi.
Yawwa, ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani Malam Yusuf?
A wani laha. To, madalla, na gode, matsalar rediyo da ke akwai.
To,
To barka da isowa, bismillah.
Barka ka dai, muna laha ko.
to barka dai.
Alhamdulillah, lafiya lau, kuma kuna lafiya ko?
Yau kai ce. Madalla. To, wannan shiri na ko yana ƙara birge mu, muna gode Allah.
To,
To
to
Ya riƙe muna
alhamdulillah.
ma muna godiya da irin mutaba'ar da kuke yi.
jinjina mu. Yusuf Sani na Nijar daga Nijar.
Madalla.
Yanzu na nan Libya.
Na'am.
Aha. Ko sai ka ɗan rage abin nan sauti na TV ba a ji sosai haka saboda ya to ga ta malam.
Alhamdulillah wallahi.
Yawwa malam, yawwa to afwan da ga ta malam.
To ala ayi halin.
Ina sanar ma abin nan layi wannan na WhatsApp ba na kira ba ne, akwai layi wanda aka keɓe na kira ɗin, sai ya zama cewa ta hanyar WhatsApp ka a kira ta wannan ɓangare ɗin. Insha Allah, ga ta malam.
Yauwa. To a taƙaice wannan shine ita ce amsa ɗin, amma shi Malam Ibrahim Kefi sai ya kasance akwai shiri na musamman da ake yin sa duk ranar Talata akan imamanci a Ƙur'ani.
Yawwa shi imami ɗin nan. Yawwa. Yawwa. To, to ga ta malam.
Yauwa, imama a cikin Ƙur'ani.
To ga ta malam.
To don haka in yana bibiyo wannan shirin zai ƙara jin wannan, duk ranar Talata ake yin sa irin wannan lokaci ɗin.
To ga ta malam.
Yauwa.
Na'am, to madalla.
Na'am.
Kenan a taƙaice ga ta malam yanzu sai mu je cikin shirin na kai tsaye kenan ko
Yauwa. To shine ɗin da dai da muke ta yin bayani a cikin ainihin sujjada ɗin, kuma muka faɗi ainihin mustahabbai ɗinta da sauransu.
sujuda ba. Yawwa. Yawwa ga ta malam.
To shine ainihin mutum zai ringa yin, zai ƙoƙarin ya ta addu'a in ya ɗan tsawaita sujjada ɗin na kansa muke magana.
Yawwa ƙwarai haka ne.
Domin duk lokacin da mutum ya sujjada to yana da kusanci da Allah fiye da kowane lokaci.
To ga ta malam, muna da mai kira. Assalamu alaikum Malam Abubakar daga Nijar, barka da isowa cikin wannan fili.
Barka muna lafiya.
Muna lahiya go.
Alhamdulillah.
Ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani Malam Abubakar?
Eh, akwai tambaya.
To bismillah. Bismillah.
Barka malam, a gaishe ku.
To
Lafiya galau.
Yawwa bismillah.
bismillah.
Eh, tambayar da muke so mu yi,
Na.
Yawwa.
to kamar dai neman ƙarin bayani ce kuma kamar tambaya ce.
To bismillah.
To bismillah.
Eh, tambayar ita ce, ai an san da cewa Annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya bar hadisi, ana ji ko?
No. Aha, muna jinka.
Muna ji.
Yace alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin.
Eh ƙwarai. Aha.
Aha, ana ji ko?
Eh muna jinka ƙwarai.
To muna ji, muna ji.
Bismillah. Oh. To ga ta malam.
To dai da yake shi wannan idan kada ya zama mun fita da yawa daga cikin abin nan ɗin.
Wannan yau ya zama ba ɓangaren maudu'i ɗin ba.
To amma dai ina ba wannan mai waya shawara, Malam Abubakar daga Nijar, ya yi ƙoƙarin ranar Talata insha Allahu ko ma ya turo ta WhatsApp ɗin wannan lamba da aka rubuta ta WhatsApp ɗin, ta WhatsApp ɗin wannan tasha ɗin, ya yi ƙoƙarin ya yi magana cewa shi ne wanda ya tambaya kaza, sai ya zamanto cewa ko kafin ranar an iya masa ƙarin bayani, ko kuma ranar Talata ya kasance insha Allah tare da wannan shiri ɗin zai ji a daidai irin wannan lokaci ɗin zai ji ainihin magana akan waɗannan abubuwa ɗin.
Eh. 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 Wasa. Na'am. Aha. An ƙara bayani. Eh. To. To babu laihi. To insha Allah. To ga ta malam, mun samu wani mai kira.
Na'am.
Salamu alaikum Malam Muhammad da Ghana. Barka da isowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Muhammad.
Alaikum salam.
Ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani? Ya Allah. To ga ta malam.
Yawwa.
Dangane da dai mustahabban sujuda ko za mu yi gaba ne
To shi yawwa, to shi ne ɗin da mun yi magana dai. To ainihin mustahabbai na sujjada ɗin kusan shi ne waɗannan abubuwa ɗin da ya kamata a kula da su a cikin abubuwan da ya shafi ainihin sujjada ɗin.
abubuwan da ya. Yawwa. No.
Na'am.
To ga wata malam, sai magana akan tashahhud.
Na'am, ita at-tashahhud.
Yawwa, ita ya ake yin ta kuma ya ni kaifiyar ɗin take?
Yawwa, da yake abin a jere muka taho da shi, amma tun a farko lokacin da muka faɗi abin a tattare ko a gurguje, mun yi bayanin tashahhud kuma mun yi bayanin cewa Ga yadda ake yin tashahhud ɗin nan shine.
Na a gurguje. Eh. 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 Eh, to ga malam muna da mai kira afwan dai.
Na'am.
Salamu alaikum Malam Nasir daga Nigeria, barka da isowa.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
A barka dai, da fatan kuna lafiya.
Ya lafiya lau, ya ayyuka?
Alhamdulillah, sannun ku dai. Ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani?
Yau kullum yau muna ganin shirye-shiryen ku da muke, muna muku fatan alheri.
Alhamdulillah. To mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla, muna godiya.
To masha Allah.
Madalla.
Yau kuna lafiya?
To lafiya ƙalau
Alhamdulillah, lahiya lau.
yauwa.
Lafiya lau, muna ganin shirye-shiryen ku ne.
To masha Allah.
To madalla, muna godiya. To ga ta malam.
Yauwa.
Yawwa, sai magana akan tashahhud ga ta malam.
To shine dai daman tambayar da yake nan kusan an amsa tambayar da ake abin nan ɗin da yawancin sauran ainihin godiya ce da dai makamantansu.
Eh, ko zai. Eh, yawwa.
Yauwa.
Mhm.
To muna magana akan tashahhud shine cewa shi a makarantar Ahlul Baiti shine ita tashahhud ɗin nan a sallah mai raka'a uku magariba da kuma azahar da la'asar da isha.
Mhm. Allah ga ta malam. Na. Eh.
To a raka'a biyun farko bayan an ɗago kai daga sujjada ta biyu, to ai da akwai kira ne?
To ga ta malam. A'a, ba kira ga ta malam.
Yauwa. Bayan an ɗago daga sujjada ta biyu, to ita wannan sujjada ɗin wajiba ce a yi, wajibi ne a yi.
Bismillah. Na. To ita wannan tashahhud ko kuma yawa ko tahiya kamar yadda Hausawa suke ce.
Ita wannan tashahhud ɗin, ita wannan abin da yasa bana cewa tahiyya ɗin saboda ainihin madmuni ɗin yadda yake a wajen mu ɗin.
Allah ga ta malam. Eh, eh, ƙwarai haka yake sosai, yawwa, dan ya zama yawwa.
Don haka nake cewa at-tashahhud. Na ga kamar yadda na yi bayani, kamar a can sun ambace ta tahiyya ne wataƙila saboda kalmomin da suke a farko at-tahiyyatu lillah ɗin nan da irin waɗannan.
Na'am. Eh, ƙwarai haka yake. Na'am ga ta malam. Mhm.
Yauwa.
Mhm.
To shi tashahhud ɗin nan ainihin na bayan raka'a biyu a farko in an ɗago daga sujjada ta biyu wajibi ne.
Ga ta malam. Na'am. To ga ta malam.
Wajibi ne sai an yi da shi da na ƙarshe wajibi ne.
To.
Kaga kenan a sallar asuba tashahhud ɗaya muke da shi. A sallar magariba muna da tashahhud guda biyu.
Eh, ƙwarai. To ga ta malam.
Na'am.
To ga ta malam. Salamu alaikum Malam Bashir daga Nijar, barka da isowa. To, salamu alaikum Malam, barka da isowa. Ah. Aha. Alo, wannan kiran nashi ya abu ne kenan. To ga ta malam.
Alaikum, barka da dare.
Alaikum assalam.
A to malam, ko za ka rage TV ɗinka, ba a ji sosai.
Ina son yi wa malam tambaya, wai menene hukuncin riƙe hannu cikin sallah?
Yau.
Riƙe hannu cikin sallah.
Yauwa, salamu alaikum.
Amma muryar ta yi ƙasa ba ma jin maganar.
Bashir daga Libya, barka da isowa. Salamu alaikum.
Dan na ga mabiya maza ba Ahlul Bait ba su riƙe hannu.
Yauwa.
Aha.
Wai na kan.
Na.
Yauwa, muna ya
Na ji yana mabiya mazhaba Ahlul Baiti ba sa riƙe hannu.
to
Yana son ya magana akan ainihin at-takattuf kenan ko al-qabd ko ba haka ba ne, ko at-takfir da muke cewa.
riƙe hannu. To ga ta malam. To eh, ƙwarai haka yake ga ta. Na eh, ƙwarai. Mhm.
Yana so ya magana akan wannan. Da mu zo kansa, yana nan cikin karatun nan.
To. To ga ta malam.
Insha Allah ya bi mu za mu zo magana a kansa.
To babu laifi ga ta malam.
Yauwa.
Sai abin nan ɗin ku kan tashahhud haka.
Na'am. Yauwa shine maganar tashahhud ɗin da muke kaga kenan saurorin salloli biyar da muke da su a rana.
Yauwa. Mhm. Ga ta malam.
Kaga asuba ita ce kawai take da tashahhud guda ɗaya, amma sauran abin da ya kama daga azahar, la'asar da magariba da isha kaga suna da menene?
Mhm. Eh. Suna da tashahhud guda biyu guda biyu.
Suna da ainihin tashahhud guda biyu biyu.
To ga ta malam.
Yauwa, guda biyu biyu kuma dukansu wajibi ne.
Mhm. To ga ta malam. Na'am.
Yauwa kuma mun faɗi yadda ake yin wannan tashahhud na farko shine ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma salli ala muhammadin wa ali Muhammad.
Mhm. Allah. Na'am. Na'am. Muhammadin wa ali Muhammad. Na'am.
Kaga wannan shine tashahhud kenan.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Yauwa mun faɗi wannan.
To ga ta malam, akwai mai kira.
Yauwa.
Salamu alaikum Alhaji Abdullahi daga Nigeria, barka da isowa.
Hello?
Na.
Ya aika.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani?
To Allah ya taimaka.
Na.
Tsara masu malam ne kai tsaye?
Eh, bismillah, kai tsaye ne.
To bismillah, muna jin ku.
Na?
Muna jin ka.
Muna jin ka, kai tsaye ne. Bismillah.
Eh, na ji.
Aha.
Yawwa, bismillah, ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani akan abin da ake magana akai?
Ya yin lafiya. To Allah ya taimaka.
Amin.
Amin amin.
Muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala.
To masha Allah.
Madalla, mu ma muna godiya sosai.
Sai sa muke ke sa su Malam Ibrahim.
To madalla.
To masha Allah.
Yace muna ƙara miƙa godiya wa Allah subhanahu wataala.
To madalla, Allah ya karɓa.
To masha Allah, mun gode mu ma.
Muna ƙara abin da muka son ƙara ba da shawari shine akan wa'ansu mutane da za su yi kira suna da lanjin ɗin program ɗin da ake tafiya a kai.
Aha.
To don haka su ya zama kan cewa su ba buƙatar su a shaurara ba ne ma barantana a amfana.
To.
To hala,
Ka an fahimta na, ka ji na?
Muna jin ka, bismillah.
eh, muna ji, muna ji. Muna ji, yana magana akan masu bugowa su challenging haka.
To.
To da yake shi al'amarin
To shine nake ƙara bayani dama kai ko an samu program ana ci gaba saboda ya zama kan cewa lokaci ne wanda yake a nan kamar ba dare ba ne, wasu guraren kuma dare ne. Da haka sai kawai a rinka abubuwan da ya kawai haka inda ya kasance insha Allah.
eh na haka ne, to ƙwarai da gaske mun fahimta.
Ah, to madam, muna godiya sosai.
Salam.
Yauwa, to insha Allah.
To ga ta malam.
Na ji kamar yana maganar akan ko waɗanda ko suna challenging ko ba sa. To da yake dama al'amarin ita dai gashi ita gaskiya wahala take sha.
Eh, abin haka kowa yana da eh haka.
Da ake ce gaskiya tana da wahala a faɗe ta, tana da wahala a yi riƙo da ita.
Na. Allah ga ta malam.
Don haka ba wanda ya zamani ne daman komai annabi ya ba mu labari cewa irin wannan zamanin da zai zo cewa ita ƙarya maƙaryaci wanda ba daidai yake ba da munafunci su ne suke jin daɗi.
Eh. Allah ga ta malam. Eh. To ga ta malam.
Wanda ya riƙo da addini zai zama ya kai riƙo da addini a irin wannan lokacin da muke ciki.
Allah ga ta malam.
Kai riƙo ka samu garwashin wuta ka damƙe shi a hannu ya fi sauƙi.
To Allah ga ta malam. Da alama akwai mai kira. Assalamu alaikum Malam Muhammad Awal daga Bauchi, barka da isowa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawo, yawo, barka dai Malam Muhammad Awal.
Barkanku da aiki. Madalla, hakika muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Ina da wani ɗan tsokaci ne da nake so na yi.
To masha. To bismillah.
To bismillah.
Tsokacin shine da Allah da yake tunda tashar nan kamar sabuwa ce.
Na'am.
To
To tunda sabuwa ce za ka ga yawancin mutane abin da suke ji kamar sabo suke ganin sa.
haka ne.
To tunda sabo suke ganin sa, a kuma manufar tashar nake ga shine domin a wayar da kan mutane su fahimci wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Mhm. No.
Haka ne.
Ya kamata a yi ƙoƙari a dinga ba da dama, maimakon wani kawai zuwa zai yi shir, maimakon ka ce ya nemi shiri na kaza, a
Mhm. No.
Haka ne.
dinga ƙoƙari ko yaya ana ba shi amsa
No.
To ya yi kyau.
domin mutane su samu su gamsu.
Haka ne, gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya wannan musamman kamar nan a arewacin Afirka, wannan kamar sabuwar tasha ne kuma sabuwar dama ce da duk ƙarerayin da ake yi game da wannan makaranta
No. Mhm.
Haka.
mutane za su ji daga bakin ainihin masu makarantar.
No. Aha.
Haka ne.
To wani kamar wannan da ya kira daga Keffi ɗin nan, da an samu an yi masa bayani sosai akan meye imama din.
No.
Tun da misali na ga wanda yake ce ai kamar yadda malam ya ma bayani cewa imama Allah ne yake naɗawa, to sai ke cewa Imamu Khomeini ne Allah, shi ma Allah ne naɗa shi.
Mhm.
To kaga irin wannan imama ya kamata a bambance mutum a lokaci guda domin
Eh gaskiya.
Mm.
ya fahimce ta.
Eh.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Allah ya jagora kuma Allah ya ƙara mu ƙarfin gwiwa.
Eh haka ne, lalle lalle mun gode, wannan magana tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Ah, madalla, muna godiya. To haka yake ga ta malam.
Eh
To masu kira dai ana ba da haƙuri cewa lokaci ya abin nan dai an yanke abin nan ɗin insha Allah.
haka ne.
Ga ta malam shi
To lalle tsokacin da zan yi, lokaci ya ƙare ko? To tsokacin da zan yi lalle kam maganar wannan ainihin Malam Muhammad Awwal daga Bauchi lalle tana da muhimmanci.
ya kuwa rabo dai kuma kira ɗin yawa. Mhm. Na. Haka yake ga ta malam.
Abin da muke nufi da imami, akwai abin da ake ce masa al-imam bil ma'ana al'am.
Mhm. To ga ta malam.
Idan aka ce imami da ma'ana wanda kowa ma limamin unguwar kuma kana iya ce masa Imam.
Na ga ta malam.
Akwai kuma al-imam bil ma'ana al-akhas, imami wanda yake ma'ana ce keɓantacciyar ma'ana.
To ga ta malam. Na.
Wannan kuwa muna nufin cewa wasu khalifofi guda 12 waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi mana wasiya da mu bi su a bayansa.
To ga ta. To lokaci ya ga abin nan. To ga ta malam. To ga ta malam insha Allah.
Yau don haka kafin Imamu Khomeini baya daga cikin waɗannan, balle ka ce kamar limamin unguwarku kana iya ce masa imami da irin waccan ma'ana.
Lokaci eh eh to haka yake. To ga ta malam.
Yawa.
Muna godiya dangane da irin wannan, gashi lokaci ya riga abin nan ɗin shi insha Allah.
To babu komai, insha Allah, Allah ya nuna mana ainihin zama na gaba.
Yauwa. To masu kallon mu a nan muke dasa aya, lokaci ya riga ya mana halinsa cewa sai lokaci na gaba, da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa da ita wannan tasha Alwilaya TV Hausa.
A madadi ne da gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakonmu muke muku sallama wa rahmatul assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.